Alkhairi. Mun saurari lecture na biyu daga bakin Malam Mu'azu Husaini Adam, a ma'aikacin jarida ne a nan jihar Adamawa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Kuma muna mishi fatan alheri, kasancewa yana neman aiki da jaridu na duniya. Muna mishi addu'a Allah ya bashi sa'a. Kai tsaye za mu je lecture na uku, za mu kira dattijon babanmu Ustaz Abubakar Salihu Muhammad, wanda zai bayani akan abin da ya shafi live video streaming. Akaramakallahu, bismillah.
Amin, amin ya Rabbi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مرة ثانية. Alhamdulillah, gaskiya tun daga safiya da aka fara wannan aiki muna nan muna shan ilimi, ana zuba mana su, kuma da wanda ya bada lecture na baya kamun ni, sai na ga in aka tashi a haka ma alhamdulillahi aiki yayi, domin abin da muke buƙata mun samu. Paper ta da zan karantar ko da zan bayar just rehearsal ne, duka mafi yawancinmu da muke nan a nan shi muke yi, amma maddodi da su suka bayar guda biyu na baya na ka'idoji na rubutu da kuma aikin jarida, wannan shine abin da ya kamata muhimmi mu sani wajen ayyukanmu domin gudun kurakurai. To alhamdulillahi, shi wannan lecture da zan bayar wanda ya ta'allaka akan Facebook video live zai kasance ne kamar da na saba, rubutun dole aka yi shi da Turanci, zan yi iya ƙoƙari na in fassara shi da Hausa a gurguje, kuma dole kasancewan lokaci zan yi skipping wasu abubuwa, sai mu haɗu ko akan takardan wanda duk yake buƙata sai mu yi amfani da shi. Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, founded by Sheikh Ismail Idris bin Zakaria rahimahullah, Adamawa State Chapter. A one-day workshop on capacity building organized by Jibwis Internet Media Committee today, 12 March 2022, equivalent to 9 Sha'aban Hijrah 1443. Our topic today is Facebook Live video stream. Wato harka ta yada ayyukanmu a Facebook da video live kenan wanda muka saba yi, wanda presented by my humble self, Abubakar Salihu Muhammad, organizing secretary, Jibwis Internet Media Committee, Adamawa State Branch, at Jibwis Jumat Mosque 2, opposite Gate 2, Ultra Modern Market, Jimeta Yola, Adamawa State. Bismillahir Rahmanir Rahim. What is Facebook Live? Menene ake kira Facebook Live? As the name indicates, Facebook Live is a feature available to Facebook users and followers that enables them broadcast live video streams of events or functions as they unfold or pre-recorded videos. Wato shine kafa ce ko dama da ake ba waɗanda suke amfani da Facebook su tura hotuna na bidiyo, that is hoto mai motsi, kai tsaye a lokacin da wannan abun ake yi, ko da a taro ne ko kuma a wani mahaɗa dai da ya haɗa mutane, kamar yadda mu muke amfani da shi wajen karantar da mutane, ko lokacin da malumanmu suke karatu, ko wajen wa'azi ko tafsiri. Wannan abun da muke ɗaurawa, kamar da kuke gani masu kyamarori a gabana a nan suke yi, wannan abun da suke yi shine Facebook Live, wanda Facebook ta ba da dama a tura wannan hotuna masu motsi, ko kuma hoto wanda ba wai kai tsaye ba, kana iya ɗaukan hoto bidiyo da ka riga ka ɗauka ko jiya ko shekaran jiya ko bara, shi ma ka saka shi a cikin manhaja na wannan Facebook, ka yi shi akan live. Wannan shi ne ake kira pre-recorded video, bidiyon da aka riga aka yi shi. Wannan Facebook Live was launched in April 2016, then available for a very few selected individuals. An fara yin shi, Facebook kenan sun fara yin shi a 2016 a watan 4, April kenan. Amma a wancan lokacin ba kowane user bane ko wanda yake da account a Facebook yake amfani da shi ba.
Sai wasu mutane kalilan wanda celebrities ne, wanda ake ganin sun ɗaukaka a cikin al'umma, ko wasu groups da ake da su na manya-manyan mutane, ko waɗanda suka haɗa kansu kamar maybe ƙungiyar ƙwallon ƙafa da sauransu, aka ba da su a wancan lokacin. Amma cikin ɗan lokaci kaɗan, by December same year, that is 2016, sai Facebook suka ga cewa ya kamata su sake wannan abun gaba ɗaya ma kowa da kowa da yake kan wannan manhaja tasu ko kuma wannan kafa tasu ta Facebook ta sada zumunta kenan. Akwai wani abin da ake kira live stream, wani app ne wanda aka kirkiro shi musamman, ba shi da wani aiki, ba a rubutun komai akai, sai dai kawai a yi broadcasting ɗin live video akai, ko kuma kai da kake da shi kai kallo, shine wannan kawai. Sannan kuma muna da me ake kira sunan shi, was introduced shi wannan live stream ɗin kenan on social media cycle in 2007 and boast of more than 40 million viewers every month. Live stream kenan. Shi live stream a duniya gaba ɗaya, banda Facebook, suna da masu amfani da shi miliyon 40 kowane wata. Ana samun wanda suke amfani da live stream worldwide. Social media worldwide, most especially social media, so the social media world, most especially marketers, are agog with the coming of live stream through Facebook Live. The feature is giving marketers and or advertisers more edge over their competitors who aren't using such facilities. That is, shi wannan zuwan live video stream a cikin kafafe na sada zumunta ya baiwa ainihin 'yan kasuwa da masu tallace-tallace wata dama na yada ayyukansu ko tallata hajarsu fiye da waɗanda ba sa wayannan kafafen sada zumuntan. Domin in kuka duba yanzu za ku samu mafi yawanci tallace-tallace da wasu kasuwanci an mai da su akan Facebook. Akan ɗauko, mutum ya ɗauko tallansa ya sa, ko kana so ko baka so, idan kana Facebook sai ka gani, an isar da sako fiye da da wataƙila sai ko a TV ko a jarida da sauransu. Sannan aka ce although Periscope shi ma wata kafa na sada zumunta wanda yake ba da wannan dama ta live video stream, wanda yanzu Twitter suka saye shi, kamar da Twitter suka saye Instagram, Facebook suka saye Instagram da WhatsApp. Akwai Instagram, akwai TikTok, akwai YouTube, an kuma wasu abubuwa da kafafe masu yawa waɗannan da suke da su ma suna da live video stream a cikin apps nasu, application kenan wanda ake ɗora shi akan waya ta salula, ko kuma software wanda ake samun shi a abun nan na na'ura na laptop, abun nan laptop kenan ko computer ake ce tafi da komai da ruwanka kenan ko. Domin in aka ce software ba wai akan waya yake ba, yana nan akan na'ura ce na computer ko laptop ko desktop, amma application ana samun shi ne akan waya, smartphones namu. Na'am. Live stream is the broadcasting of, ma'ana kenan, a real-time video for your audience through the internet. Wannan shine a taƙaice ma'ana menene live stream. Shine kai tsaye ka tura hoto mai motsi zuwa masu gujen masu kallonka ko masu sauraronka, masu gani kenan, kai tsaye a lokacin da abun yake faruwa. Shi yasa aka ce masa live stream. Real time, abinda bature yake nufi da real time shine a lokacin da abun da yake faruwa. Yanzu da nake wannan karatun, wayanda suke gabana masu na'ura suna tura shi kai tsaye zuwa wayanda suke kallo a wasu wurare. To wannan shine abun da ake nufi da live stream. Sannan live video streams have become an increasingly popular method used to unveil new products or cover events. Kamar da muke yanzu, muna amfani da live video stream muna yada wannan workshop da muke yanzu. Akan samu cewa kaga wajen tarurruka na wasu wurare daban-daban, functions kala-kala, ana yanzu ya zamanto abu ne wanda yanzu ake amfani da shi wajen yin wannan harka ta live stream. You can now see how radio stations are using the live video stream feature to broadcast their programs on Facebook while still broadcasting through the radio waves. Abin da nake nufi yanzu, zaka samu yanzu mafi yawanci FM radio stations da muke da su sukan zo suna yin wannan live din a yayin da suke aika sakoninsu ta hanyoyinsu ta na rediyo. Still kuma zaka samu ainihin ma'aikata suna amfani da live video stream a Facebook suna yin wannan abubuwan. Me yake faruwa? Kowa yana so ya amfani da wannan dama da Facebook ta bayar don isar da sako, ya zamanto cewa a lokacin nan da ake, ko da mutum bai da rediyo a kunne, idan yana da wayarsa ta hannu kuma ya sa Facebook a kai, zai iya kallon program nasu kamar da wanda shi mai rediyo yake ji. Kaga shi yana da guda biyu kenan, shi yana kallo kuma yana sauraro, wanda shi mai rediyo shi sauraro kawai yake yi. Facebook Live is more interactive compared to other live streaming services. That is, wannan live stream da muke samu a Facebook ya fi duk sauran live stream da ake samu a sauran manhajoji na abin nan na sada zumunta. Throughout your broadcast, users can interact with their video using Facebook typical reactions emojis. That is, abin da yake sawa yake gani yana kan gaba lokacin da muke yin video. Yanzu kamar da nake tsaye nake yin video ɗin nan, shi mai kallo a wani wurin zai iya amfani da wannan wayarsa da yake kallo na ya isar da sako ma wanda yake broadcasting. Misali, kamar ni yanzu ina kallo, ga Malam Aliyu a gabana yana ɗauka, zai iya amfani da ni da nake kallo a wani wuri nuna masa cewa a'a, na ji daɗin wannan abun da yake yi, a'a, ina so, ba na so, fushi nake yi. Akwai wani abun da ake kira a cikin manhajojinmu wajen rubutu, typing, wajen comment da sauransu, ana kiransa emojis. Wasu alamomi ne da ake kai ko kwarangwal ko ido ko baki ko hannu da sauransu, wanda za ka yi ka nuna wa mutum cewa a yanzu misali ina cikin, idan na ga an yi rubuta wani abu sai na yi haka da hannu, a ciki za ka samu wannan abun. Idan ka yi clicking nashi zai fito a cikin comment naka, ka yi haka, ya nuna kan cewa na ji daɗi, na yarda da wannan abun. A'a, sai ka ga an nuna wani hannu ya yi haka, duk jinjinawa ne. Sai wani kuma sai ga an zana wani abu da ja, an zurara ido kamar wani aikin shedan, wato na nuna maka cewa ni ba na jin daɗin wannan program da kake yi. To ana amfani, abin da Facebook ya zamanto suna kan gaba da wannan, don wannan samar da wannan emojis da za ka yi amfani da shi wajen isar da saƙo ma wanda shi yake wallafa wannan al'amarin, ka nuna masa cewa ka ji daɗi, kana so, ko kuma za ka samu wani zai ce wow ko ha na dariya. Duk muna yin haka. Wannan kawai ya isar da saƙo, ba sai ka yi rubutu ba. Baicin wannan, ana wannan reactions real time lokacin da ake wallafa wannan program, kai a take kuna nan kuna interacting da shi wanda yake broadcasting. Bayan wannan, za mu je ga wannan just preamble ne na ainihin menene muke so mu yi, domin kamar da na ce, ya kamata ka faɗa wa mutum menene kake magana akai. Ba zan zo kawai ce muku ga yadda ake going live ba. Ya kamata menene Facebook Live kuma menene live stream, wanda a gurguje don maganan lokaci yasa nake ta guje-guje haka. How to go live. Today, through this lecture, we are going to take you through the rudiments of going live on Facebook with the aim of building our capacity as we face the month of Ramadan as members of the Internet Media Committee of JIBWIS National Headquarters Jos. Kamar da nace, yau din abunda muke so mu yi a nan shine mu faɗakar da ƴan uwanmu, mu dada koyawa junanmu yanayi da ake hawa live a Facebook. Ba wai don ba ku sani ba, ba wai kuma don ba mu sani ba, domin me ƙara aiki. Wataƙila akwai wasu abubuwa ƴan ƙanana ƙanana wanda ni na sani, kai baka sani ba, wani ya sani, ni ban sani ba. Mu haɗa kai sai mu fahimtar da juna. Na so dama ya zamanto lesson ɗin ya zama ko lecture ya zama interactive ne wanda akwai tambaya, amma kasance lokaci ya zamanto cewa zan dai ba da shi a gurguje, sai mun haɗu a abin nan na gaba. As a religious organization, JIBWIS, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, National Headquarters Jos, Plateau State, Nigeria, have put up a media committee that is the internet base, and most of us seated here today are members. Mun sani cewa wannan ƙungiya mai albarka ta samar da wannan abun nan din, wannan kwamiti, kuma mafi yawancinmu da muke zaune a nan members ne na wannan kwamiti, kuma ayyuka da muke yi kenan yau da kullum. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ba mu nasara. We all present here today can bear us witness that our organization has taken the advantage of the live video stream feature, using it in Islamic propagation worldwide. Allahu Akbar. Ta yiwu Mark Zuckerberg, lokacin da ya kirkiro wannan harka ta Facebook, ya ɗauki live ya ɗora a kai, stream ya ɗora a kai, bai taɓa tunanin cewa wannan ƙungiya mai albarka za ta zo tana amfani da shi wajen yaɗa da'awa ta musulunci a duniya gaba ɗaya ba. Amma alhamdulillahi, cikin hikima da tunanin nesa da shugabanninmu suka yi, suka ba mu dama suka yi wannan kwamiti, kuma wannan kwamiti muna amfani da wannan dama da Facebook take bayarwa, muna yaɗa ayyuka, karantarwa mu da manufofin ƙungiya da addinin musulunci ma duniya gaba ɗaya cikin wannan manhaja. Before you go live, Kamun dai a ce mun haura live da farko kenan, a lokacin da ka yi niyya ka ce, "To, yanzu fa live zan hau," there are things we need to put in place together if at all we desire to have a very perfect live stream video. Ba wai kawai zan ɗauki wayata kawai in zo in makalata kawai sai in ce mu je live ba. Domin me? Kamar da ɗan jarida ya yi magana a nan, yaka cewa idan za ka yi rubutu, ka yi rubutu wanda zai jawo hankalin mai karantawa, wanda da ya ɗaga ido ya duba sai ce, "Tab, bari in sayi wannan jaridan don in ga me yin a ciki." Kuna gani masu jarida suke, sai a ce an kashe shugaban ƙasa, sai a yi shiru, ko an kashe shugaba, ko Buhari ya mutu, sai ya yi shiru. Dole za ka saya ka ga me, sai ka buɗe sai ka samu a sai Buhari Adamu ne a Anguwan Zango. To wannan ɗaya daga cikin abubuwa wanda ya kamata mu lura da su kenan a yayin da muke tafiya live. Wayannan abubuwa zan kawo su. First and foremost, you need to have a functional Facebook account, tunda shi ne muke amfani da shi ta wannan kafa ta sada zumunta ta Facebook. Dole sai zamanto sai kana da Facebook kamun nan zaka shigo cikin wannan harka, duk da cewa ana Twitter suna yi, TikTok suna yi, Instagram suna yi, ana yin live a YouTube da sauransu, amma ba su da mabiya kamar da muke da su a Facebook. So dole ya zamanto cewa in zaka je live, ya zamanto kana da Facebook account kuma wanda yake aiki. Na biyu, be it personal, ko da naka na kanka ne, ko kuma group ne ko page. Amma since most of our activities on social media is related to our organization, the organization we represent, it is advisable we open a Facebook page, which gives us more control over contents on live groups. Online groups, sorry. Wato abin da ake nufi a nan, duk da cewa za mu iya buɗe personal account namu wanda duka muke da su a nan, amma tun da mafi yawancin ayyukanmu muna yi ne na ƙungiya, muna yaɗa manufofi ne na ƙungiya, to ya kamata kowace jiha, kowace local government, kowace reshe ya zamanto cewa tana da page ko group. Preferably mu zamanto muna da pages, domin a pages, Facebook page, kana da complete control akan content na abin da zaka saka a ciki. Idan kana da group, wani yakan iya zuwa yayi sharing ko yayi rubutu akan group din, depending on whether it is a closed group or an open group. A closed group is a group whereby no post will go through until an admin approves it. But an open group zai zamanto ko ina shi mutu tashi, ko da mahaukaci ne tashi da gindin tsamiyarsa, in yayi post ya tura, kawai zai fita. Muna samun matsaloli irin wannan da yawa a cikin groups namu. Zaka ga wasu post wanda bai kamata a ce sun wuce ba, abun takaici sai ga su gaba ɗaya sun wuce. In ka karanta ka ji kamar zaka yi kuka, ka yi wa admin magana, ce shi ma haka ya gani. Amma haka baya faruwa a page. Idan page ne ka buɗe, in ba admin da suke cikin page ba, ba wanda zai yi sai ya wani rubutu a kai. So admin suke zama su duba me ya kamata su rubuta, me ya kamata su saka a wannan wurin. Group kuma wanda mai dan sauƙi shine closed group. Closed group wanda admin kawai suke da dama su yi rubutu akai ko kuma su yi approving post. That is, idan kawai da kai member ne kai post, sai lokacin da Facebook suka ba wa admin notification cewa ga waya da wane sun yi post, sai ka zo ka duba. In ka ga yayi sai ka sake, wanda bai yi ba sai ka yi deleting nashi. Amma da haka din duka ana samun matsaloli da yawa. Shi yasa muke kira ga membobinmu na ƙananan hukumomi da mu ma jiha gaba ɗaya, duk Najeriya, ya zamanto cewa kowane reshe yana da page wanda zai ba da full control, kuma ya zamanto admin da za a saka a wannan pejin, account nasu ya zamanto akwai security. Domin idan matsalar ita ce, idan ka buɗe peji ka saka admin guda biyu zuwa uku, sai ya zamanto a cikin admin naka guda ɗaya ya samu aka yi abun nan nashi, compromising ɗin account nashi, personal account nashi, automatically an compromising na pejin ku, domin yaɗo ne. Wanda ya sace account nashi, dole sunan shi zai fita akan pejin ku, zai iya koran ku gaba ɗaya, sai ya zama pejin nashi ne, sai ku yi ta kallo sai abin da ya ga dama. So ya kamata a kula da wannan. Baicin wannan kenan, sai mu je kuma ga kayan aiki. We need a high-end smartphone for our videos to have a good and high taste. That is, ya zamanto cewa waya da za mu yi amfani shi waya ne, smartphone ne mai inganci. Ba wai kowace irin waya ce wanda kawai in aka ɗaura don an ga cewa touch screen ne kawai za a iya ɗaura shi kuma ya maka aiki da kake so ba. Za ka iya samun aiki da yake so, amma shi wanda ke so ka isar masa sako zai iya zamanto cewa bidiyon da zai gani a gujinka ba zai bashi, bai da ingancin da zai ji daɗin gobe ya dawo ya zo ya ga abin da kake yi kuma ba. Sannan kuma Our smartphones needs to have at least 2 gig RAM. Wannan yana da muhimmanci. Idan kuka duba, za ku ga videos da ake a wasu wurare, ana yi sai rinka shakuwa, ya yi magana ya yanke, ya yi magana ya yanke. Wani ba network ba ne, RAM na wayan ya yi mai kaɗan, abun da ake lodi masa ya yi yawa. So ya kamata ya zamanto waya da muke amfani da su a gujen live stream namu su zama at least suna da 2 gig RAM, sannan kuma 16 gig ROM. Abin da ake kira da ROM shine internal storage na waya din, shine ROM din. To wannan yake ba da dama don waya ta yi aiki mai kyau. Abin da yasa nace 16 gig ROM, domin me? Idan wajen ajiye kaya, domin Facebook Live din yana da nauyi sosai. Idan ka yi kai, sai dai don ba za ka rinka downloading kana amfani da shi ba. In dai kawai in ka yi shi kenan, ya tafi, ya tafi. Amma kaga ba kamar da muke yi, duk wani abun da muka yi muna downloading mu ajiye shi a waya domin a sake amfani da shi a gaba. To wannan din har kana bin buƙata haka kuma ya zama to baka samu matsala ba, to kar ka kasa waya mai 16 gig RAM, ROM kenan nake nufi, internal storage. Sannan kuma me? Kana bukatan wayarka ta zama tana da camera resolution mai kyau, at least 13 MP. Domin idan camera resolution naka ya gagara 13 megapixel, to bidiyon da zaka samu gaskiya zai zamanto cewa akwai limitation a ciki. So ya kamata ya zamanto cewa shugabanni su yi ƙoƙari su saya wa wannan 'yan media ɗin nan wayoyi waɗanda suke da camera mai kyau, at least daga 13 MP zuwa sama, wanda idan suka ɗauki waya hoto za ka gan shi lalle hoto na taɓa kalashi. Sai kuma me? Sai kuma batir, uwa uba. Domin idan wayarka kana live da ita babu batir, sunanka sorry. Kana cikin aiki, an yi minti 10, an yi muƙaddima, kawai sai ya nuna maka pim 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 pim, magana ya ƙare. Sai ka fara tunani ina power bank yake, ya za a yi? Sai ka ga mu muna ɗaukan extension waya mu ɗora akan waya a jikin tripod namu, mu jona waya direct, wanda kuma wannan ɗin yana kashe mana wayoyi. Domin amfani da waya direct yana caji, yana da illa kan wayan, amma dole muke yin haka domin me? Wayoyin mu ɗin wani lokaci ba sa jimrewa. So ya kamata in za a sayi waya, a sayi waya wanda yake da batir mai ƙarfi sosai, wanda za ka iya yin aikin awa 2, awa 3 ba tare da sai ka jona caji ba. Smartphone aside, in an gama da ita harkan waya kenan, sai mu koma kuma kan sauran abubuwa. Daga waya sai me muke nema? Muna neman microphone. Microphone nan suna nan kashi-kashi. Abinda ba mu fahimta ba akan microphone shine, misali wannan wireless microphone da muke amfani da shi, ana kiran abun akan vlog, V-L-O-G-G-I-N-G, vlogging or vlog, V-Log mic. Abun da nake so ku sani cewa shine wannan mic da nake amfani da shi, idan ba a video live ba ne, in na ɗora shi akan waya na, na ɗauki video kawai, ba muryan ba ta fita, domin ba a yi shi don haka ba. Na'uran da aka sa masa ciki an yi shi domin a yi live video ne da shi. Idan ka ɗauke shi yanzu aka ce ba live muke ba, video ne kawai normal za a ɗauka, to ba za ka taɓa samun sauti da kake buƙata ba. To domin ka yi abun nan Facebook Live, in dai da wireless microphone za ka yi, ka tabbata ka sayi mic ne wanda aka yi shi for vlogging. In ka je ka duba cikin specification ɗin, za ka gani cewa wannan mic an yi shi for vlogging. Duk da cewa muna da wired microphone kamar da wasu mu suke da shi a nan, wanda yake wani lokaci akan samu matsaloli da shi, in ba dai wayan tana da nisa sosai ba, za ka ga wani wurin da ko kuma kana so ka ɗauki wayar ka kai ɗan yawo, ka ɗan zagaya, ka ɗauki mutane, sai ya zamanto cewa zai baka wannan dama ba, domin me? Connected abun nan ne, wired microphone ne wanda za ka iya shiga cikin mutane, wani ya ture maka shi, ya tsinka maka da sauransu. So yana da kyau a yi rinka amfani da wireless mic wanda zai baka dama ka yi yawo a cikin mutane ba tare da ka matsa kowa ba, kuma bidiyon ka da sound naka yana tafiya normal. Wannan yana da amfani idan kana so ka samu sound quality ka mai kyau. Sannan kuma kamar da kuke gani, muna buƙatan tripod, domin ba daidai ba ne ya zamanto cewa ana program kaga ɗan media ya riƙe waya a hannunsa, ɗaya, biyu, minti 10 sai hannun ya fara yi haka, kamar mu da ko ba ma minti 10 ba ma hannun yana rawa dama. To sai ka samu matashi mai jin ƙarfi a jika, da ya tsaya minti 2 hannunsa yana riƙe da waya sai ta fara rawa, ko kuma ya canja ta nan, ya canja ta nan. Wannan gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ya kamata muna da tripod stand ko kuma muna da selfie stick, as the case may be. Selfie stick yana da amfani ne a lokacin da yana da amfani ne a lokacin da watakila za mu zo kai anjuma, akwai abin da muke kira video in video. A lokacin da muka zo wannan abun, selfie sai yana da amfani. Ko kuma misali za ku je taro, za ka raka wani shugaba wani function, ko da a'a ɗaurin aure ne, ko suna, ko Allah ya sauwake, ko wasu abubuwa da sauransu. Ba za ka ɗauki tripod ka je ka makala ba, ba zai yi kyau ba. Amma ka da selfie stick a hannunka ka makala shi, to.
To kaga zai zama maka, zai maka da sauki, kuma shi wannan din zai baka dama da zaka iya rikewa bidiyon ka ba zai rinka rawa ba. Amma dai da hannu zaka rike, to duk wanda ya san abin da ake da ya ganka ya san cewa za ka gaji ne kawai, domin me? Ya san da hannu kake rike da wannan abu. So yana da muhimmanci a samu wannan al'amarin, kuma a samu tripod masu kyau. Baicin wannan kuma sai menene kuma? Idan muna so mu samu stable picture kenan, kuma ba ma so sai mu yi ta fama da hannu. Choosing an advantage position. A yayin da za ka yi video naka, live naka, to kana da bukata ka samu wuri mai kyau wanda za ka ɗauki hotonka babu matsala. Kamar da yanzu aka jera min anan, inda a ce yanzu a cikinsu akwai wanda bai samu wuri bai zo tsaya a gefen dama na nan, ko ya tsaya a gefen hagu na a gefen nan, to ba ta inda zai samu bidiyon da yake bukata mai kyau. Ko kuma ya tsaya yana fuskantar rana ko yana fuskantar wani haske, ba zai samu abun nan ba. Wannan shine ake cewa ka samu wuri, ka yi choosing wuri, advantage wuri wanda ka samu dama akan wasu, wuri mai kyau wanda zaka samu ya zamanto bidiyon ka ya fita mai kyau, in dai kana son haka din. Kuma baka so, kana iya sayawa haka. We need to have lighting equipment, haske. Allah ya sa yanzu da rana muke yi, inda daddare ne kuma babu fitila, za a yi? Za ka kunna fitilar wayar ka ne ka ce shi za ka yi amfani da shi gaba ɗaya? Ba zai yi ba, zai cinye maka batir, kuma ma ba zai baka ma bidiyon da yake bukata mai kyau ba. Amma idan kana da lighting da ake da shi mai kyau na stage, stage lighting kenan, zai baka dama za ka yi wannan aiki babu ma matsala. Sannan kuma it is paramount we have a very good reliable network data connection. Domin duk abin da muke ana, duk abin da za mu yi, idan babu data connection ya zama shirme. Ya zamanto cewa kamun ka je inda za ka je ka yi aiki, ka tuntuɓa wanda suke na agwajen wani irin network ne yake da data mai ƙarfi. Ba wai network na kira ba, ba wai ai akwai MTN, akwai Glo, akwai kaza. Sai ka je wajen, ka je ka sa, sai ka samu kila ma ba zai ma baka 3G ba, 2G zai baka. To ya kamata kamun nan ka je zamanto cewa yana da muhimmanci, yafi komai, domin idan babu data aikin ka ya rushe. So ya kamata ya zamanto cewa ka san kana da data connection mai kyau. In ba haka ba kuma, else our video streams become frustrating to our viewers and ourselves. Na je na samu network 3G ne ko 2G ne, na lallaba ya kama, yana haɗawa kana fara aiki minti 1 sai bum, ya nuna maka reconnecting. Ya saki ka tashi za ka gera sai ya dawo, ka koma za ka zauna sai ya taki dawowa ya ɗauke, ka sha wahala. Allah ya sauwake. With all the above mentioned facilities put in place, we are now ready to go live. Bayan mun haɗa wannan abubuwan gaba ɗaya, mun samu kayan aikinmu, to me ya rage mana? Yanzu bari mu je live mu gani. Da na so in amfani da bot, amma kasancewa lokaci ga time ɗin very minimal ne, zan yi abu guje tunda duka mafi yawanci muna da wayoyinmu, ko daga ba za mu je mu bibiya mu gani. Menene first and foremost? Idan ka ɗaga wayarka za ka yi live video, item number one, ka sa wayarka a portrait view, auto rotate. Domin mafi yawanci in live video kana so ya zama da muhimmanci, idan ka yi bidiyon a tsaye, sai dai in clip ne. Idan clip ne wanda zaka saka shi a kaman ko a Instagram ko masu yin TikTok da sauransu, wannan ba matsala. Amma zaka ɗauki bidiyo mai tsawo wanda zaka je ka yi amfani da shi a wani wuri ko ka sa a TV ko kana tsammanin, don yanzu misali ba za ka ɗauki bidiyo kamar ko da live stream da muke yanzu, ka ɗauke shi a tsaye ka tura wa Dishan su sa maka ba, ba zai sawu ba. Dole idan kana so ka ɗauki bidiyon ka, ka ɗauke shi a portrait mode, that is bidiyon ka a kwance, wayar ka a kwance, kamar da sauran nan suke kwance yanzu haka. To wannan shine abu na farko, ka sa bidiyon ka, wayar ka a portrait mode. Idan ka shiga cikin ka drawing ɗin abun nan naka ba na sama, za ka ga zai nuna maka inda auto rotate, nuna maka alaman juyawa, that is za ka yi ka tsaye da shi a tsaye, in ka juya kuma rubutun zai juya. Sai kuma me? Put your smartphone on silent mode. Dole ne ka sa wayarka a silent. Menene amfanin abun sawa a silent? Ba vibration ba fa, ba meeting ba, domin meeting da vibration duka ɗaya ne. Idan ka sa shi a meeting zai iya vibrating, kuma idan ka sa shi a vibration zai vibration. Abin da yasa ake so a sa shi a silent shine idan kuna sauraron wasu video sai ku ji ana cikin live video kuma sai ku ji kur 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 kur. Me nake faruwa? Shi yana tunani ya sa bidiyon sa a vibration, wayar sa a vibration, so ba matsala. Duk lokacin da ya vibrating sai ya amsa cikin bidiyon ka. So yana da muhimmanci idan zaka fara ka sa wayanka a silent mode. Idan baka samu silent mode ba, menene zaka saka? Ka sa shi a keke. Wayan da wayoyinsu advance ne, idan suka yi drawing din upper bar nasu, a ƙarshe can za su ga alamar mutum akan keke. To wannan alamar mutum akan keke, idan ka clicking nashi ka buɗe shi, zai baka awa 2 ba wata kira da za ta shigo, ba wani message zai shigo.
a cikin wayarka. Idan ka sa shi a wannan abun, amma network naka yana nan kuma kana yin bidiyon ka, at the expiry of 2 hours shi kadai zai fita sai ya koma inda yake. So ya kamata lokacin da za mu fara sai mu lura da wannan, ko kuma akwai wani abin da alama da ake cewa do not disturb. Duka abu guda ɗaya ne, ka sa shi a do not disturb, kira ba zai shigo ba, sannan kuma ko da message ne ba zai shigo balle yanke maka. Domin me? Idan baka sa wayannan abu ba, da zaran kana cikin yin aiki, in baka yi hankali ba, kira na shigowa bidiyon zai yanke. Sai idan ya tsaya kuma sannan sai ka sake clicking nashi, sai nuna maka finish ne ko continue. In ka manta garin continue ka sa finish, shikenan sunan ka sorry. Baicin wannan kuma fa me muke buƙata? Sai kuma mu je inda ake nufi muke so mu je kenan. Go to your Facebook live feeds and press the live option. That is, in ka gama wannan abun gaba ɗaya ka buɗe, idan ka duba jikin wayarka ta Facebook, in ka shiga gujen da ake rubutawa, me ake kiran suna abun, what's on your mind. Don nan wuri ne ake clicking sai a yi rubutu. Za ga Facebook sun rubuta maka what's on your mind ko kuma say something. Da ka yi click a wajen zai buɗe maka shafi ne inda za ka yi rubutu. Idan ka jera kallon abubuwan da suka fito a ƙasa, za ka ga wani alama na camcorder, irin kyamara na bidiyo na ƙarami, ko kuma ma da ka je gujen live abunan news feed naka. News feed naka shine pejin ka. Da ka shiga Facebook account naka, za inda kake samun rahotanni, labarai na waye, wane ya yi posting, wane ya yi posting, shi ake kira da news feed. To da ka shiga ka duba kawai a gefen hannun hagu haka, za ga an sa live, za ga an sa maka alama na camcorder, sai ka yi clicking nashi. Kana clicking na wannan camcorder, in yayi searching zai buɗe maka shafi inda zaka fara Facebook live naka. Sannan da kayi wannan sai aka ce write a video description. Matsalar da mafi yawancin muke samu, muna fara live ba tare da mun gaya mutane live din akan me muke yi ba. Mutum zai shigo kawai sai zai ga live naka, in ba dai ya san me ake yi ba ko kuma ya faro tun daga farko ba, sai ya rasa ma a'a me ake yi. Amma idan ka sa description, don da ka fara, kamun ka fara za gani a sama an sa video description, add a description. Idan ka je wannan add a description din, a wannan wurin zai baka dama sai ka rubuta menene kake buƙata ka yi a cikin video naka. Misali, idan na riƙe wannan waya kamar haka, magana da nake faɗa na live, wannan shine news feed na mai wannan waya. A wannan news feed nashi, da ka duba a nan wurin hannun hagu akwai alaman an da aka sa live, kuma shine wannan camcorder icon da yake na a gujen, shi aka ce kai clicking. Idan kai clicking zai buɗe maka haka inda za a je. Idan muka ban sani ba ko yana rotating, ba mu zo kan wannan ba. Wannan ya escaping mind nawa, amma ina so sai ku fahimce shi guda ɗaya. Kaga yana tambaya na access na camera na da microphone nawa. Shi bai taɓa yin live da wannan wayar ba. Shi mai wannan wayan bai taɓa yin live ba. Idan zaka fara live da wayanka na farko, zai tambaye ka wannan abun. Kamar yawancin applications namu da muke ciki, zaka ga yana nuna maka cewa ko kai allowing ko kai denying. So zai allowing domin me? This is the first time da shi yake fara yin live da wannan waya din kenan, musamman a Facebook nashi bai taɓa yin amfani da live a wannan wayan ba. Idan ka zo a cikin wannan manhaja kamar haka ka shiga, idan ka duba saman wannan bulun rubutu, za ga an ce add a video description. A nan za ka rubuta menene kake so ka yi. Misali, ina so in yi a wannan gasar karatun Alkur'ani ne, sai ka rubuta. Da ka fara bidiyon ka, domin idan a page kake rubutu, idan a personal timeline naka ne, idan kana yi kana da daman da za ka yi wannan rubutun. Amma idan a page ne babu wannan daman a ciki. Da ka ka fara ya faru kawai, ba zai baka dama ka yi wannan al'amarin ba. So shi yasa ake so kamun nan ka fara ya zamanto cewa ka yi shi. Sannan bayan ka gama description naka, akwai wani abun da ake cewa audience restriction. Me yake faruwa? Ni ina so in yi live broadcast na wajen mutum biyar ne kawai a cikin abokanai na, bana son kowa ya gani a Facebook. Akwai wani abun da ake kira ellipsis. Ellipsis shine wannan zane guda uku da yake na a ƙasan waya a ƙarƙashin start a live video. Shine ake kira ellipsis. Wannan ellipsis ɗin idan kai clicking nashi, zai buɗe maka wani wuri da zaka iya zaɓen waɗanda kake son bidiyon kai je gujin su. A'a jama'a, generality of mutane ne gaba ɗaya, ko kuma wani group ne ko page. Zai buɗe maka wannan ɗin. To, zai buɗe maka sai ka zaɓa menene kake so kai. Akwai advanced settings, akwai zaka iya adding ɗin, me ake kiran sunan shi, description na bidiyon ka a wannan lokacin. Zaka iya kuma Ka yi adding ɗin location naka. Maybe ina yi daga nan masallacin Juma'a na biyu, ina so yin adding. Idan baka so, sai ka bar shi haka. Ko kuma me, idan ka tafi a sama inda aka rubuta Al'amin ɗin nan, zaka ga wani ɗigo still a wancan wurin. A wannan wurin an sa to. Idan ka danna wannan to, akwai kuma an sa post to story. Duka mun san meye Facebook story. Idan kai clicking nashi, shi ma zai buɗe maka ida ka allowing cewa da zaran ka gama bidiyon ka tafi story naka straight, ko kuma ba zai je ba, depending on idan kai clicking nashi ko ka kashe ko ka sa shi on. Sannan kuma a nan din zaka iya sanin wane ne kake so ka yi wa. Ina so in tura ma kowa da kowa ne ko kuma mutane kaɗan. A can ƙasa inda muka bari wajen ellipsis, zai baka daman da a kai tsaye zaka yi inviting din mutum a bidiyon ka, kamar da muke yi, me ake kiran sunan shi, picture in picture. Wannan ka danna wannan din, zai baka wannan dama. Sannan bayan ka gama wannan, aka ce add a Facebook filter, lens or doodle. That is, akwai wasu alamu da suke fitowa a ƙasa, wasu zane da sauransu, wayanda suka san harka ta Facebook sun sani. Mukan saka wani rubutu, that is frame, wanda kai tsaye zai nuna maka menene ake yi, duk da cewa Facebook sun hana abun yanzu. Da mukan yi shi, duk wani program namu za ga mun sa rubutu ga inda yake fita. Duk wanda kaga yana amfani da shi yanzu, already wanda ya riga ya save ne tun na baya, amma yanzu Facebook sun cire wannan feature, sun ce sai page wanda suke complying da harkoki na COVID-19 su ne ake ba su wannan dama suke yin wannan creating din wannan frames din. Yanzu an daina shi. In ka ga dama za ka saka, za ka hotuna kala-kala, a fulawa ce, madubi ne da sauransu, za ka iya sakawa a wannan Facebook naka ya canja maka environment ko kuma screen naka. Idan ka gama wannan, me ya faru? Sai ka danna start live video. Daga nan ka tafi kenan, sai bidiyon ka, sai ka hau inda kake buƙata. An nuna min lokaci yayi, amma a gurguje ina son karanta wasu abubuwa wanda su ne muhimmancin abubuwan da ya kamata mu sani akan wannan harka din. Me a ciki? A cikin wannan Facebook Live ɗin nan, kamar da nace, muna iya yin comment, don da yawa ba san cewa muna iya yin comment a yayin da muke yin broadcast ba. Kuma comment ne yana da amfani sosai, ko ma ba a Facebook ba, ba wai a live ba, ko a wall naka ne. Idan ka yi rubutu, ka tura rubutu, mutum ya ce maka ya yi kyau, kai kuma sai ka yi shiru. Gobe maka yi rubutu, ya ce maka ya yi kyau, ka yi shiru, baka amsa masa ba, sai ya ji baka san ma me kake yi ba. So yana da kyau, it has to be interactive. A lokacin da ake yin, kai ma yana yi, kai ma kana yi. Ko da posting ne kai ka wuce ka dawo, sai ka zo ga wani ya ma comment, ka yi ƙoƙari ka yi reply ma comment nashi. Yana iya dan taimakawa ya sajja shi gobe ma idan ka yi abu ya sake maka comment akai. So a yayin da ake yin wannan Facebook Live, comment da suke shigowa, da zarar mutum ya yi commenting, domin ana iya ɓoye shi, wanda dama da kayi going live zai nuna maka alama a guje. In comment ya shigo, yana haura, yana haurawa. Idan ka ture shi ta gefen hagu ko ka ture shi ta gefen dama, zai bata. Amma idan ka ture shi, idan yana nan a gujen, a yayin da Facebook din comment din suke zuwa, da comment din mutum ya zo, wani ya ce "Masha Allah", what you need to do is you click on the comment. Sai kai clicking kan comment din. Idan kai clicking kan comment din, zai baka options guda uku. Da guda biyu ne, amma yanzu Facebook mai da shi guda uku. Option na farko shine like, option na biyu shine reply, sannan kuma option na uku a yanzu shine block the user from commenting on this video again. Me yasa suka saka wannan haka? Ta yi yanzu ina cikin live video yanzu kamar da muke ɗin nan, sai wani ya ce "Kai dan iska", Allah ya sauke. Kaga zagi yayi da neman tsokana, da na yi click akai sai in blocking nashi, shikenan, da shi da comment akan wannan video kuma ya gama, sai kuma wani lokaci. A take zai iya yin rubutu yayi, kuma dukkan mu za mu interacting. In akwai matsala da ya samu kana kallon bidiyo ta, zaka iya ka rubuto mini a comment cewa akwai matsala kaza, ni kuma in karanta, ni ma in mayar maka. Zaka iya tambaya ta wata tambaya, in maka amsa, duk a cikin yayin da wannan video live din yana yi. So kada mu zauna kawai mu ɗora kyamara kawai mu zauna mu yi shiru. Ka rinka bibiyar ɗin comment da mutane suke maka, domin zai taimaka maka gurin sanin ina ka dosa, ko akwai matsala ko babu. Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine muna magana akan using ɗin camera. Facebook waya mafi yawanci suna da camera guda biyu, gaba da baya, kuma Facebook sun ba wa dama za ka yi amfani da camera na gaba, za ka yi amfani da camera na baya. Camera na baya wanda shine main camera, shi ne muke amfani da shi mafi yawanci muke wannan aiki. Akwai kuma selfie camera wanda shi ma za ka yi amfani da shi wajen me ɗaukan mutane da suke bayanka ba tare da ka sha wahalan ɗaukan wayanka kana juyawa da shi ba. In da ka yi clicking alaman camera da yake na kai, zai canja maka, ko kuma kai clicking screen naka sau biyu, da ka samu kan screen naka kai masa tap tap, automatically camera zai juya, zai kawo dawo kan selfie camera. In ka gama, ka sake clicking nashi sau biyu, zai sake koma camera na baya, ko kuma ka je direct akan camera icon da yake nan akai.
Abu kusa da na ƙarshe cewa shine, kamar da na ce, akwai abin da ake kira video in video wanda duka muke yin su. Idan ka camera, canja camera, abun da ya shafi kiran wani a cikin abun nan naka, za a ga alama an yi abu guda, alama mutum guda biyu an haɗa su waje ɗaya. Wannan abun shine ake kira alama ɗin video in video. Shi mai kallon bidiyon ka, kai da kake yin video, za ka iya kiran shi ne kawai a take lokacin da kamun ka fara bidiyon ka. Kamun ka fara bidiyon ka, idan ka danna ellipsis naka, wannan layi guda uku da suke ƙasa a hannun dama, idan ka danna su kai scrolling, za ga inda aka ce "Add a friend on this video". A wannan lokaci idan zaka ka nemi cikin friends naka wanda zaka tura masa request, zaka yi adding nashi. Zai iya ɗaukan kyamara na wayansa shi ma in yana da network, sai ya shigo cikin kyamaranka. Amma ina so ku lura da wani abu guda ɗaya. Mutane da yawa suna yawan tura mutum sako na neman a shigar da su a cikin kyamara a yayin da muke yin broadcast namu. Yana da hatsari sosai. In ba mutumin yana tare da kai a wajen, za ku haɗa kai, za ku yi aiki tare ba, kar ka ba mutum dama. Domin ya same ni so ɗaya a cikin masallacin nan, muna cikin program, sai kawai sai na ga wani ya tura min request, yana so ya shiga kyamara na. Kawai sai na amsa. Ina amsa, kawai sai na ga hoton sa yana zaune tumbur a cikin abun a cikin falonsa da wandon sa kan kujerarsa kawai, amma ba riga. Kawai sai na ga hotonsa ya fito a guje, sai na ending nashi. Kuma wannan hoton ba za a iya goge shi a cikin, in dai har mutum zai ɗauki wancan bidiyon ya sake bi, sai ya ci karo da wannan bidiyo din a ciki. So yana da kyau mutum kamun nan kai accepting din invite nashi, kai accepting din request nashi, ka tabbata cewa kamar da muke aiki tare ne, wanda zai ɗauki bidiyo ne maka sauƙi. Domin abin da yake sauƙin da ake samu din shine a yayin da ake yin aiki, ni yanzu wannan na amfani da wannan kyamara na ajiye, ina amfani da shi, shi ne ya tura, sai mu karɓi wayan, sai mu invite din juna. Shi sai ya rinka yawo da wannan wayan a cikin ku, yana amfani da selfie camera, domin har yanzu baya amfani da kyamara na baya sai na gaba. Zai yawo, zai ba ku dama, sai ga ya raba screen din guda biyu, ga main broadcast naka, sannan kuma ga audience naka a gefe wanda yake kallo a ko ina, ba tare da sai ka cire mai magana ba. Kamar da nake magana yanzu, in aka yi video to video, ana nuna ni ina magana, a gefe ɗaya kuma za a nuna ainihin mutanen da suke cikin wurin, ana zagayawa ana nuna su. Wannan yana ba da sauƙi wajen isar da sako, nuna jama'a kuma. Domin me? Idan ka tsaya kace kai mai surutu kawai za ka ta ɗauka, sauran jama'a da ba sa nan sai zamanto ba muhimmanci. Shi mai kallon yana son shi ma ya ga wa da waye ne a cikin masallacin. Ko da so ɗaya ne, ka ɗan zagaya, ka ɗan juya, ya juya a gan shi, a wane ma yana nan, na ganka, ban ganka ba. Yana da kyau sosai. So wannan video in video ɗin yana da amfani. Yadda ake samun shi kuma shine a gurguje, idan kana kallon video, a lokacin da ka ɗauki wayan kana kallon live program na wani, sai kai clicking nashi. Ba wai aina na cikin news feed a direct haka ba, sai ka yi clicking nashi, ka highlight nashi inda kake ganin comment, real time comment suna haurawa. A wannan lokacin da wannan abu yake tafiya, a wannan lokacin zaka je kan wannan icon din, za ga wannan icon din mai mutane guda biyu a haɗe, ɗaya a gaba ɗaya baya, ɗan kankani, shi zaka yi clicking. Kana clicking, shi mai video, mai broadcasting a video a wayansa da yake nuna masa yake kallo, a nashi icon din zai ga wannan wani alaman ja ya fita a kai. Da wannan alaman ja ya fita, shi ma sai ya clicking. Idan ya clicking wannan alaman jan, zai buɗe masa wasu tambayoyi. Ka yadda za ka kira wannan ya cikin bidiyon ka? Sai ka danna yes ko no. Idan ka danna yes, zai sake tambayan ka yayi connecting, sai ka ce yes again, sai ka sake danna connecting. Shi kuma sako zai koma masa, sai a ce masa to idan wayansa yana tsaye da ita haka, ba zai taɓa yi ba. Facebook za su ce masa cewa ya juya ta. Idan ya juya ya kwantar, sai su tambaye shi, zaka shiga? Sai ya ce eh, zan shiga. Kaga alama ce cikin sauƙi wanda karantarwa ce ta addinin musulunci wanda suka yi su ba sani ba. Kar ka shiga gidan mutum ba tare da sallama ba. Ko da gidan dan uwanka ne, idan ka zo ka tsaya bakin ƙofa ka yi mai sallama tukunan, ya ce ka shigo, ka shigo. In yayi sallama, ka yi sallama sau uku bai amsa ba, a je waya, baka san halin da yake ciki ba. To su ma wannan tsari suka biya, sai sun tabbatar cewa me, domin su ba wai don wannan musulunci suka yi ba fa, don suna tunanin shari'a ne. Domin za su baka dama ka shigo, gobe mutum ya ce maka shi bai bayar ba, ya kai su ƙara, kuma bature shi yana ya yadda da wannan abu. So bayan ka shiga, sai ka yi ta zagayawa, ka yi ta zagayawa, in ya nuna maka hoton, daga nan kuma insha Allah shikenan, lokacin da ya ishe ka sai ka yi clicking, shi wannan kyamara sai a yi saving. Allah Ubangiji Allah ya taimake mu. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu karanta, kasancewa lokaci ba mu fara wannan aikin da wuri-wuri ba. In akwai wasu masu tambaya, ko da bayan an gama wannan, ko ta waya ko ta menene, za a iya mana tambaya insha Allah. Kuma muna nan a cikin ready, za mu iya abin da gabatar da iya mu abin da muka ga cewa Allah ya sauwaka ya shigar da shi kwakwalwar mu. Ubangiji Allah ya taimake mu. Wannan dama da na samu na yi wannan alam na farin ciki sosai, domin me? Mafi yawancin mu, mafi yawanci zaka samu wasu mu suna can suna shaye-shaye. Mu kuma Allah ya taimake mu, Ya haɗa mu a cikin wannan aiki na addini, kuma aka ba mu dama, domin ba da dama ne, aka ba mu dama muke yin ayyuka da mu muka ga cewa za mu iya tallafawa. Maluma suna nasu karatun, suna nasihu, suna wa'azi, mu kuma 'yan social media muna nan muna kai shi inda kafar maluma ba sa takawa su kai. So Allah ya haɗa mu akan ladakin ayyuka da ake yi. Allah ya sa mu yi wa junanmu barka barka a cikin gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari lecture daga bakin Ustaz Abubakar Salihu Muhammad wanda ya bayani akan live video streaming. Muna cikin sauraron lecture daga bakin shi sai Allah ya kaddari isowar shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta. Akramakallahu, barka da zuwa. So a halin yanzu kai tsaye za mu shiga ajandanmu na gaba, wanda shine ta'aliki, kamar yadda ɗazu an riga an yi bayani inda aka samu akasi wurin shigar da bayanan, ko in ce jerawa.